Mu'jizatuhu al-kubra uzma. Alqur'ani shine mu'jizar Annabi alaihi salatu wa salamu mafi girma, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani annabi da Allah ya aiko face Allah ya bashi ayar da ta iya zama mutane za su iya imani ta sanadinta guda ɗaya. Ya ce ni abin da aka bani shine wannan wahayi da aka ba. Sauran annabawa da suka gabata, mu'ujizozin da ake musu abubuwa ne na hissiya wanda za ka iya gani ka taɓa. Annabi Musa alaihi salam akwai mu'ujizar sanda, ana gani ana taɓawa. Akwai mu'ujizar hannu, ana gani ana taɓawa. Annabi Isa alaihi salam akwai mu'jiza ta raya matattu da warkar da marasa lafiya. Duka wannan wanda suke zamani da su sun ga wannan. Annabi Salihu alaihi salam akwai mu'jiza ta taguwa, an gani an taɓa, wanda suka yi zamani da shi sun gani. Amma waɗannan mu'jizozi gaba da gaba ɗaya, bayan lokacin faruwarsu shikenan sai dai a ba da labarinsu. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake shi annabi ne na ƙarshe gaba ɗaya, sai ya zama shi tasa mu'jizar ta ƙwaƙwalwa ce, shi tasa mu'jizar ta tasa ƙwaƙwalwa ce, ta ilimi ce, da ita ake ƙalubalantar waɗanda suke ƙin yadda cewa zance ne shi na Allah jalla wa'ala, ku kawo irinsa. Wannan kaɗai ya nuna cewa shi manzo ne daga Allah jalla wa'ala, tun da gashi sun iya yaran da harusan su aka ɗauka aka yi karatu, da fasahar su aka ɗauka, sun ƙware a nahawu, ga nahawun a cikin Alƙur'ani, sarfu gashi a Ƙur'ani, balaga bi ulumi at-talata, ilmu al-badi' wa ilmu al-ma'ani wa ilmu muhassinat al-badi'iyya, da kuma ilmu al-ma'ani da ilmu al-bayan. Duk ga sunan Qur'ani ya zo da su, ya zo da su. Ya saba wa ƙa'idodi na waƙa, ba waƙa bace ba, kuma ba zubi ne wanda suka saba yi ba. Sannan a ciki idan ka ɗauki balagar da jerin gwanan zancen da gwanintar fasahar zancen da kan gadanta, ita kaɗai balaga ce mai zaman kanta, a ita kaɗai mu'jiza ce mai zaman kanta. Idan ka ɗauki iya ba da labari, ita kaɗai mu'jiza ce mai zaman kanta. In ka ɗauki hukuncinsa ta fuskar adalci, ita kaɗai mu'jiza ce mai zaman kanta. Labarin gaibu mu'jiza ce mai zaman kanta. Labarin abin da ya wuce da abin da zai zo nan gaba da abin da yake ciki ake ciki yanzu, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud ya ce fihi naba'u man qablakum. A Qur'anin nan sai ka samu labarin waɗanda suke kafin, wa khabaru ma ba'dakum, da kuma labarin abin da zai zo nan gaba, wa hukmu ma bainakum, a tsakaninku kuma duk wani abu da yake faruwa a Alƙur'ani akwai warakar hukunci tsakanin mata da miji suna neman warware matsalarsu, akwai a Ƙur'ani. Ɗa da uba akwai a Ƙur'ani. Aboki da aboki akwai da Alƙur'ani. Ɗan kasuwa, ma'aikaci, babu wanda Alƙur'ani bai bashi waraka ba a cikinsa. Saboda haka ya ce muftarayatin, na ƙirƙira, ku so ku kawo surori 10 amma na ƙirƙira, tunda kun ce shi ya ƙirƙire shi. Allah ce wada'u man istata'tum, duk wanda za ku iya kira ku kira, wanda in sun yi hakan ma kunyata za su, domin shi shi kaɗai ya zo da kayansa, shi kaɗai ya kawo shi. Amma su an ba su damar inda za su taru ɗin, su taru su je su yi, amma ina, min dunillahi, kuma bayan Ubangiji, in kuntum sadiqin, in dai kun kasance ba su gaskiya akan me, akan cewa shi yake kirkira Qur'ani. Fa in lam yastajibu lakum, Allah ya ce idan har ba su ansa muku ba, ba su ba ku ansa game da wannan cewar su kawo din ba, ma'ana ba su bayar ba, fa'lamu, to ku mu'minai ku sami ilimi ne yaqini, annama unzila bi ilmi Allah. Qur'ani saukar da shi akai, ba Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya kirkire shi ba, kuma da ilimin Allah da sanin Allah malaika Jibril ya saukar da shi, kamar yadda Allah jalla wa ala ya ce wa ma natanazzalu Illa bi amri rabbik, lahu ma bayna aydina wa ma khalfana wa ma bayna dhalika wa ma kana rabbuka nasiya. Ba ma sauka sai da umarnin Ubangijinka. Shi ke da abin da ke gaba gare mu da abin da ke bayan mu. Ubangijinka ba mai mantuwa ba ne, jalla jalaluhu. Saboda haka Allah jalla wa ala ya ce, fa'lamu annama wa an la ilaha illa huwa. Kuma ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. Babu wanda ya isa Allah ya yi aiki shi ma ya yi kamar nasa, babu. Babu wanda ya isa Allah ya aiko manzo kuma ya ga bayan manzon. Babu wanda ya isa ya yi, wato ya ja daga da manzo na Allah jalla wa ala kuma ya ci nasara, ba zai yiwu ba. Allah shi ya aiko manzansa, Allah shi zai ba shi nasara da dukkan hujjar da ake buƙata. Allah jalla wa ala ya ce, to yanzu an kure, an kurusta ku, kun ce shi ya kirkira, Balarabe ne dan uwan, wani zance ne a Larabawa, akwai iya zance, to ku kawo, kun kasa, to tunda kun kasa ai kun ga ya kure ku. To fa hal antum muslimun? Kuma za ku miƙa wuyan ku kuwa? Za ku yadda ku yi tauhidi? Za ku tabbatar da tauhidin rububiyya? Za ku tabbatar da tauhidin uluhiyya? Za ku miƙa wa Allah wuya ku bi manzansa, ko kuwa ba za ku yi ba? Sai abin da zai biyo baya biyo. Allah ce, man kana yuridu al-hayata ad-dunya. To in mutum ya tinkari zance da cewar bai yadda da shi ba, kuma an ce i yadda da shi, sai i kawo hujja, sai aka yi masa hujja aka kada shi, to kamata ya yi. Idan kuwa bai bi ba, to akwai wani son zuciya da son duniya a zuciyarsa. Son duniyar nan shi zai hana shi ya bi gaskiya. Sai Allah ya ce, man kana yuridu al-hayata ad-dunya, mutumin da yake nufin rayuwar duniya, shi kawai duniya ce manufarsa, wa zinataha, da kayan adon duniya. Wannan ayar wasu malamai suka ce tana magana ne akan masu riya, masu yin aikin ibada ba dan Allah ba. Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, hadisin Abdullahi bin Abbas radiyallahu, hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu wa arda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisin Abdullahi bin Abbas ya ce, qala Allah ta'ala, Ubangiji ya ce, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka. Duk mutumin da ya kuskure wani aiki, sai ya haɗa ni da wani a cikin aikin, to zan bar shi da wannan aikin. Farko ya ce, ana aghna shuraka'i an shirk. Ni ne mafi wadatar duk wanda ya haɗo ni da wani a cikin aikin bauta gabaran aikin nasa, gabaran shirkar tasa. Duk mutumin da ya wani aiki ya haɗa ni da wani a aikin, zan bar shi da wancan wanda yake suka yi aikin tare, yi aikin domin sa. Riya kala biyu ce. Akwai wanda kwata-kwata shi dama ba dan Allah zai ba, dan wani zai, dan mutane zai, kwata-kwata ba dan Allah zai ba. Akwai kuma wanda yana yi dan Allah kuma yana yi dan Allah, ya haɗa biyun duka riya ce. Allah baya so. Allah ce, wa man kana yarju liqa'a rabbih, faman kana yarju liqa'a rabbih, duk mai fatan haɗuwa da ubangijinsa, falyamal amalan salihan, kawai ya tsaya yayi aiki, aikin ƙwarai, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya kuskura ya taranya wani da bautar ubangijinsa, kowaye shi kar ya haɗa shi da Ubangiji a cikin bautarsa. Saboda haka shi riya, idan an je tashin, an je ran kiyama ana raban ladan ayyuka, masu riya sai a ce musu, idhabu ila alladhina kuntum tura'unahum bi a'malikum fanzuru hal tajiduna indahum jazaa'a. To tunda kun yi riya, ku tafi wurin mutanen da kuke nuna wa ayyukanku, sai ku je ku gani za ku samu sakamako a gunsu, ba za ku samu ba. Wasu malaman suka ce a'a, ayar dai tana magana ne akan arna, su ne wanda duniya ce iya wato buƙatar su, ba sa buƙatar lahira. A can ɓangaren riya, Riya haɗari ce ƙwarai-ƙwarai a cikin ibada. Shi yasa Allah jalla wa ala ya ce wa man arada al-akhirah, duk mutumin da yake nufin lahira, wa sa'a laha, yayi aiki dan samun lahira, sa'yaha, aikin da lahirar ake wa, ma'ana ikhlasi kenan. Fa ulaika kana sa'yuhum, ma'ana yin mutaba'a kenan, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. To wannan aikin su abun godewa ne, aikin su abun godewa ne. Ɗaya ɓangaren wasu malaman suka ce wannan magana ce ake yi akan arna tsantsa kawai, waɗanda dama kwata-kwata ba sa aiki, duniya ce gabansu, ba su yadda da rayuwar lahira ba, ba su yi mata tanadi, kawai duniya ce gabansu. Shi ne Allah ya ce man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha, duk wanda yake nufin rayuwar duniya da adanta, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, da aikin da suka yi sai mu cika musu sakamakon ayyukansu a duniya. Ashe kenan mutumin da yake ba musulmi ba, idan yayi sadaka, maimakon a ajiye mai ladansa, to sai a biya masa bukatarsa a duniya. Shi yasa za ka ga da dama wanda ba musulmi ba ma, waɗansu sun ma wasu musulmin masu rauni yawan sadaka, saboda suna ganin tasirinta a rayuwarsu, saboda suna yin sadakar, sanadin sadakoki da suke yi Allah kan tunkuɗe musu bala'o'i, sanadin sadakoki da sada zumunci da alheri da suke yi da taimako, Allah ya yi musu maganin wasu matsaloli da yawa a rayuwa, saboda ba su da asusun lahira. Shi kuma mumini ba zai rasa wannan na duniyar ba, sannan kuma za a ba shi na lahira. To amma su tunda ba su da asusun lahira shine imani, to gaba ɗaya duk abin da suka yi sai a ba su a nan duniya su ci cinye. Za ka ga akwai mutane da manya-manya a cikin arna ko masu mulki ko masu wadata, za ka ga sun yi wa duniya bajinta, sun taimaki ɗan adam, sun yi abin da ake kira humanity service, sun taimaka wa mutane, za ga Allah ya wanzar da sunansu. Akwai wani shugaban ƙasa da aka yi a ƙasashenmu na Afirka, ya sadaukar da rayuwarsa don taimakon jinsinsa, shi ma sai da Allah ya saka masa, ya wanzar da ambatansa, tunda ba musulmi ba ne, ya sami kyakkyawan zato yabo, ya sami kyakkyawan yabo, har ƙaton gunkin sa aka je aka yi, ana girmama shi. A ƙasashen Indiya akwai su Mahatma Gandhi ko, ya sadaukar, ya yi abubuwa na bajinta, to Allah ya wanzar da ambatansa. Ina jin a cikin kuɗi ma akwai ko cikin kuɗaɗensu ko. Sannan akwai butun butuminsa ana girmamawa. Sannan akwai wasu abubuwa wataƙila duk da ake ƙirƙirowa a ƙasar don girmama wannan shakasiyar Mahatma Gandhi, saboda bai da rabo a lahira. Haka nan ga sunan wancan kuma Nelson Mandela ne ko yayi abin nan ko. To ka ko ba dan Allah ba, ya kamata al'umma da a ce dan neman wannan sunan su dinga yi wa mutane taimako da wasu abubuwa da ya kamata. Allah ba azzalimi ba ne. In ya tsara cewa aiki kaza in kai za ka samu, to in kai aikin za ka samu. Idan ka buɗe babban asusu ka samu a lahira, ka samu a duniya in kai imani. In baka buɗe asusu na lahira ba, a nan duniya ma Allah ba zai tozarta ka ba, zai baka, amma iyakar ta duniya ta cika cinye. Shine nuwaffi ilaihim a'malahum fiha. Allah ya ce wa hum fiha la yubkhasun. Su a duniya dai ba za a tauye su komai ba. Za ka ga Allah yana ƙarar su da lafiya a cikunansu. Arna ne amma suna yin alheri. Sai ka ga Allah yana ƙarar su da lafiya a cikunansu. Sai ka ga Allah yana ba su wato kwanciyar hankali a duniya. Sai ka ga Allah yana ba su ci gaba a cikin ayyukansu, promotion nan da nan. Sai ka ga Allah yana sa musu kasuwancinsu yana yaɗuwa nan da nan, saboda suna yin kirki. To sai Allah ya kyautata musu, amma iyakar ta duniya. Allah jalla wa ala ya ce wa ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. To irin wa'annan kuma su ne wanda a lahira ba su fa da rabo sai wuta, saboda dama su duniya suka yarda da ita, ita suka bautawa, ita suka shirya wa zama, ita kuma in kana neman ƴar wulakanci to ka neme ta. Duk abin da ka ɗaga sai ta sauke. Eh, duk abin da ta girmama sai ta wulakanta. Duk wanda Ya shahara a cikinta sai ya zama labari. Ba ta da ɗa na halak, ɗanta da idanta a tsakar kaya yake, ɗanta ya ɓata, tana neman sa. Ta samu mutum ya ce ga ɗana nan, ya ta ɗago shi, da ya zo tsakiyar kaya ta kai ta ce ai ba shi ba ne, ya ta tsillar da shi, sai a daina da shi, sai ta ɗauko wani kuma. Sanda take ɗauko shi sai a ji duniyarsa a duniya. Shi ne fassarar da Bahaushe mata duniya mai ido a tsakar ka. To ka ji iyakar ta kenan. Allah jalla wa ala ya ce wa habita ma sana'u fiha, su abin da suka aikata a duniya da ya lalace, an ba su sun cinye. Domin wannan sakamako na duniya a ta a cinye ai ya zama kura. Shi yasa Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Muka dimfari duk wani ayyuka da suka yi na kirki, muka sa shi kura a bashekewa. Allah ta'ala ka sa mu dace. Allah ya ce afa man kana ala bayyinatin min rabbih, yanzu mutumin da yake kan hujja daga ubangijinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma wanda ya biyo hanyarsa, yake imani da shi kuma yake addininsa kuma yake karantaswa, kamar yadda Allah jalla wa ala ya ce qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Kace musu wannan ita ce hanya ta da nake kira zuwa ga Allah, bisa ilimi nake yi, da sani na, na san me nake yi. Ba maganar da zan gaya muku face ina da tabbaci a kanta, ba abin da zan gaya muku face a cikin ilimi, saboda ka ala basira nake a kullum. Wa ana wa man ittaba'ani, da ni da mai bi na ma duka haka suke. Ma'ana mumini ma yana kan hujja ala bayyina min rabbih, hujjar daga ubangijinsa. Wa yatluhu shahidun minhu, wani shaida daga Allah yana binsa. Wasu malamai suka fassara shahidun nan ana nufin Jibril alaihi salam. Kenan ya shafi iya Annabi sallallahu alaihi wasallam, banda wani daga cikin al'ummarsa, tunda su mala'ika Jibril bai zuwa musu. Allamatu Sa'idi Abdurrahman ibn Nasir rahmatullahi alaihi, a littafinsa na tafsiri Taysir Karim Rahman rahmatullahi alaihi, ya ce shahidun minhu ɗin nan, ya ce shahidun fitra, shaida na fitra ta nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama mai gaskiya ne, ba da wasa ya zo ba. Mutumin da tun da yake ya taso ya shekara 40 ba wanda ya taɓa mu'amala ko ya ce da shi ya cutar da shi, babu. Bai taɓa ƙarya ba, bai taɓa cin amana ba. To kai kanka in ka kalle shi, ai ka san wannan duk abin da ya zo da shi gaskiya ne. Abdullahi bin Salam radiyallahu anhu arda, wa Yahudi ne, ya ce muna wurin gonan mu muna aiki, sai muka ji Madina ta ɗau ɗumi, ana murna, ana shewa. Muka ce me ya faru? Aka ce ai wannan mutumin ne na Maka wanda yake cewa shi manzo ne, shi ne ya ƙaura ya zo nan gashin Akuba. Abdullahi bin Salam ya ce ban ga ta zama ba, ina zuwa sai na je na same shi a cikin dandazon sahabbansa sallallahu alaihi wasallama. Yace sai na je ne musu umarni, yana cewa ya ayyuhan nas, afshu salam wa at'imu at'am wa silu al-arham wa sallu bil layli wan nas niyam. Haka yake cewa ya ku mutane, ku sada zumunci, ku yi sallah da daddare mutane suna bacci, ku sada zumunci, ku ringa sallah, ku yaɗa sallama, ku yi sallah mutane suna bacci. Yace ina kallon fuskar sa na ga fuskar wannan ba ta makaryaci bace, sallallahu alaihi wasallam. Fuskar sa ba ta makaryaci bace, ganin fuskar sa na san wannan fuskar mutumin kirki ce. Saboda haka tun daga nan shi da ya ga gaskiya sai imani radiyallahu anhu. Lokacin da shi ma Kirista, wato na Muqawqis azimur Rum, wanda ya aika su Abu Sufyan su zo ya tambaye shi bayan Annabi alaihi salam ya aika takarda da Hatib ibn Abi Balta'a ya kai masa na kiransa zuwa ga musulunci, ya ce a kawo su su tattauna da su. Da suka zo suna magana, a cikin abin da yake tambaye su, su Abu Sufyan, shi wannan Kiristan yake ce musu sarkin Rum, ya ce yana yin ƙarya? Suka ce bai taɓa yin ƙarya. To a cikin ansan da yake ba su, ya ce ni kuma a nawa basirar, tun da ya ce Allah ne aiko shi, kuma tun da kuke da shi tsawon shekara 40, Bai taɓa yi muku ƙarya ba. Babu yadda za a yi iƙimin ƙarya tsakaninsa da mutane kuma ya je wa Allah ƙarya. Kaga shahid ne na fitra da ya nuna cewa Annabi alaihi salam da gaske zo. Sannan duk wani abu da kaga Annabi alaihi salam ya yi umarni da a yi, to shine kan gaba wajen yinsa. Duk abin da ya hana, shine kan gaba wajen bari. Dama tun kan ma Alƙur'ani yana da ɗabi'u masu kyau, an gane ko? Kamar yadda mai ishin ya ce, hula adamiyyin khuluquhu malakiyyatu. Sifarsa za ka ga wato ta ɗan adam, amma ɗabi'unsa yanayi ne na mala'iku wanda la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Saboda haka dukkan kirki da nagarta da kyawawan halaye sun tabbata gare shi, kamar yadda Allah da kansa ya yaba ya ce, wa innaka la'ala khuluqin azim. Wallahi kai kana kan babban addini, ɗabi'u manya. Aka tambayi Sayyida Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha, tace kana khuluquhu alquran. Qur'anin nan da kake gani shine ɗabi'unsa sallallahu alaihi wasallam. Da zarar an baka labarinsa, da zarar ka ji yadda yake, da zarar ka ji mu'amalarsa, wannan fitrar za ta motso maka ka gamsu cewa abin da ya zo da shi ma, wato wannan fitrar za ta zama shaida akan abin da ya zo da shi. Wa min qablihi, kafin kuma wannan shaidar, kitabu Musa, ga littafin Annabi Musa ya ba da shaida, at-Taura, kamar yadda Allah ya ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walladina ma'ahu ashidda, da Allah ya ce wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah. Allah ya isa matsayin shaida kai cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Yace walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar, wanda ke tare da shi kuma zaka ga suna tsananta wa arna, ruhama'u bainahum, a junansu masu tausayi, tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Ganin su kawai za ka yi aikin su sujjada da ruku'i dan neman falalar Allah da yardarsa. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, alamomin su da ke fuskokin su na gurbin sujjada. Zalika mathaluhum fit Tawrat, wannan misalin su kenan da ya zo a Taura. Kaga ce yatluhu shahidun minhu kenan. Wa min qabli kitabu Musa imaman. Alquran, littafin Annabi Musa a Taura jagora ne, kamar yadda Allah ce inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladina hadu. Mun saukar da at-Taura, cikin ta shiriya ne da haske, wanda da at-Tauran nan annabawa ke yin hukunci ga Banu Isra'ila. Mun gane ko? Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ulaika yu'minuna bih, su waɗancan sun yi imani da shi, ma'abuta at-Taura. Ya ce wa man yakfur bihi min al-ahzab, amma waɗanda suka kafirce da shi cikin ƙungiyoyin arna, fannaru maw'iduhu, to wuta ce makomarsa, wuta ce alƙawarinsa. Allah ya masa alƙawarin shiga wuta. Allah ka kiyashe mu. Fala taku fi miryatin minhu, kada ka zama cikin kokonto a game da shi cewa zance ne na Allah wanda Allah ne ya saukar da shi, kuma shigar wancan wuta ba abin kokonto ba ne ba. Allah jalla wa ala ya ce innahu al-haqqu min rabbik, lallai Qur'anin nan shine gaskiya daga Ubangijinka, walakin aktharun nas la yu'minun, sai dai yawa yawan mutane ba sa imani. To rashin imanin nan fa zalunci ne. Sai Allah ya ce wa man azlam, wa if zalunci istifhami ne da ma'anar korewa, ay la ahada azlam, ba wanda ya fi zalunci mimman iftara ala Allah kadiba, sama da mutumin da ya kirkirar wa Allah ƙarya. Ula'ika, kaga wa'annan masu yi wa Allah ƙarya, yu'raduna ala rabbihim, za a yi baje kolin su gaban ubangijinsu, kamar yadda Allah jalla wa ala ya ce wa uridu ala rabbika saffa, za a yi bujuro da ku su gaban Ubangijinka sahu sahu. Allah ce yawma idin tu'raduna la takhfa minkum khafiya, rannan ne za a yi baje kolin ku, babu wani abin da zai buye daga gurin ku, ba abin da ku koyi wa Allah jalla wa ala. Yawma idin tu'raduna la takhfa minkum khafiya wa uridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida, sai an lan naj'ala an lan najma'a idama da babu nuna. Zaton ku ba za a sa ranar da za.
Ku zo ku haɗu da Allah ba. Allah jalla wa ala ya ce, wa yaqulu al-ashhad, sai shaidu su ce, shaidu na annabawa, shaidu na mala'iku za su ba da shaida, kamar yadda Allah jalla wa ala ya ce, wa za'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. A ran nan ne kowace rai za ta zo da mai korota da mai shaida a kanta. Haka annabawa za su ba da shaida, kamar yadda Allah jalla wa ala ya ce, wa kadhalika ja'alna, kamar yadda Allah jalla wa ala ya ce, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Yaya al'amarin zai kasance musu ba daɗi sanda muka zo kowace al'umma da mai mata shaida, shine annabinta, kai ma ka zo da a matsayin mai ba da shaida akan wa'annan. Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, faman utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahum. Yace ran da za a kira kowace al'umma da shugabansu, shine annabinsu. Saboda haka Allah jalla wa ala ya ce, wa yaqulu al-ashhad, masu ba da shaida sai, haula alladhina kadabu, wa'annan su ne wanda suka yi ƙarya, ala rabbihim, ga ubangijinsu, a filin tashin tatar kiyama tsine musu. Allah ce, ala, sai a ce ku saurara ku ji, la'natullahi ala zalimina, Allah ya tabbatar da tsinuwarsa akan azzaliman nan da suka yi zalunci. Sai ya ƙara bayanin su ya ce, alladhina yasudduna an sabilillah, su ne masu kankane mutane daga bin hanyar Allah, wa yabghunaha iwajan, suke rukunta a matsayin wata hanyar karkacewa, wa hum bil akhirati hum kafiruna, kuma su kafircewa suke wa lahira. Na'am.
أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب. ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع، هل يستويان مثلا؟ أفلا تذكرون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, ulaika lam yakunu mu'jizina fil ard. To waɗancananka masu hana addinin Allah ya gudana ba za su iya guje wa Allah a ban ƙasa ba. Wa ma kana lahum min dunillahi min awliya, kuma ba su da wasu majibinta mataimaka koma bayan Ubangiji. Yudha'afu lahum al'adab, za a ruɓanya musu azaba saboda ɓata da suka yi da suka ɓatar. Ma kanu yastati'una as-sam'a, sam ba sa iya ji, ji na fahimta da karɓa in dai wa'azi ne. Wa ma kanu yubsirun, sam ba sa iya gani su fahimta su karɓa in dai wa'azi ne. Ula'ika, waɗancananka, alladhina khasiru anfusahum, su ne wanda suka yi asarar kawukansu, suka taɓar da kawukansu, saboda haka suka yi asarar su. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, abin da suke kirkira na gumaka da ƙarerai ya ɓace musu. La jarama, ba shakka, annahum fil akhirati humul akhsarun, su kam a lahira su suka fi kowa asara, suka fi kowa taɓewa. Innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, goma kenan, suka yi ayyuka dangi daban-daban na gargaru, wa akbatu ila rabbihim, suka yi kankan da kai, suka yi khushu'i ga ubangijinsu, suka nutsu, ula'ika ashabul janna, waɗannan su ne ɗan aljanna, hum fiha khaliduna, kuma su ɗan aljanna a aljanna masu dawwama ne. Allah ka sa mu cikin su. Matsalul fariqaini, misalin ɓangarori biyun nan na jama'a, muminai Da kafirai kal a'ma, kamar misalin makaho ne, kafiri kenan, wal asammi, da kuma kurma, kafiri kenan, wal basiri, da mai gani, wato mumini kenan, was sami'i, da mai ji, mumini kenan. Hal yastawiyani mathala? Sun za su taɓa daidaita tsakanin mai gani da mara gani, tsakanin mai ji da mara ji? Ta fuskar misali a ce irin su ɗaya? Ba za su yi daidai ba. Afala tadhakkarun? Yanzu ashe ba za ku yi tunani ba ku gane, ku kafirai? Allah jalla wa ala ya ci gaba da ba da sifar su bayan ya ce su ne wanda suka kafirci. Yace ula'ika, waɗancananka waɗanda suka zaɓi duniya a madadin lahira, suke aiki don neman duniya, ko me za su yi duniya kawai suke nema. Lam yakunu mu'jizina fil ard, ba za su iya guje wa Allah ba a ban ƙasa lokacin da masifa ta zo musu, ba inda za su iya zuwa. Lokacin da Allah ya dirkake su, ba inda za su iya guduwa. An gane ko? Wa ma kana lahum min dunillahi min awliya, ba su da wasu masoya da za su iya tsaya musu ba Allah ba, ba su da wasu majibinta lamura da za su iya musu wani abu, da za su iya musu wata rana, ba su da su. Yudha'afu lahum al'azab, azaba rubanya musu za a yi, domin arna kala biyu ne. Akwai wanda ya kafirce ya tsaya wa kafircin kansa, to wannan azabarsa ta kafircinsa zai sha. Akwai wanda ya kafirce kuma ya sa wasu suka kafirce ko ya haɗa wasu imani, to wannan zai ɗau laifinsa da kuma laifin wanda ya batar, kamar yadda Allah jalla wa ala ce wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim. Za su ɗau nauyin zunubansu tare da zunubansu da zunuban wanda suka batar tare da nasu. Saboda haka ya ce yudha'afu lahum al'azab ma kanu yastati'una as-sam'a. Tun da dai sun zaɓi duniya sun bar lahira, to za ka ga duk inda za a gaya musu cewa halal ne kaza, haram ne kaza, ba sa ji, ba sa kuma gani. A zo a yi musu bayani akan cewa duniyan nan fa ana iya samun ta ta hanya mai kyau, su gani suke kai baka waye ba ne, baka gane ba ne, a'a kawai inda za a samu a samu. Ta fuskar riba idan su ya rufe, da an ce musu ku bar riba sai su ce innamal bai'u mithlu riba, ai kawai kasuwanci ne, ba wani abu ne, tunda karuwa ce, ba wata matsala ba ce ba. Idan aka ce musu su nema ta halas, a'a ai kawai hanya dai kawai kai dai ka samu. To irin waɗannan su za a ruɓanya wa azaba. Ba sa jin kasan da kake gaya musu saboda idan su ya rufe, ya za su su tara duniya? Wa ma kanu yubsirun, ba sa gani. Anan ana gaya musu haka, suna ganin ba haka ba, amma sai an je lahira a wuta sai su tabbatar da kansu waɗannan sifofi. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Sai su ce da a ce muna ji ko muna hankalta da ba mu zanto cikin ɗan wuta ba. Allah ce ulaika alladhina khasiru anfusahum, wa'annan su ne wanda suke asarar kawukansu. Allah ce qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah. Ka ce musu asararru wanda suka yi asara su ne wanda suka yi asarar kansu da iyalansu ranar kiyama. Ala dhalika wal khusran al-mubin. Ku saurara, wannan ita ce taɓewa da asara mabayyaniya. Allah ya rantse kan cewa ɗan adam cikin asara yake. Wal asr innal insana lafi khusr. Allah ya ce ya rantse da zamani ko da irin wannan lokacin, lalle ɗan adam cikin asara yake. Illal ladina amanu wa amilus salihat, in ba waɗanda suka yi imani ba suka yi aiki na ƙwarai. Gwargwadon imaninka da aikinka na ƙwarai, gwargwadon tsinci ribar asarar da kai. Gwargwadon rashin imanin bawa, gwargwadon yawan asarar da yi. Idan bawa aka kai shi kabarinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kamar yadda yake cikin sahihai, sai an nuna masa iyalinsa na aljanna da yayi imani, a nuna masa kuma mazauninsa na wuta, a nuna mai ga gidan da kai asara, a ce kuma ga masaukinka na wuta kuma can zaka je. Daga nan zai zauna a kabari cikin azaba, ba abin da yake jira sai wato ainihin shiga wutar nan. Allah ka kare. Amma mumini tunda ya ci riba, Sai a nuna masa gidan wuta a ce da ka yi kafirci ga gidan da za ka, amma tun da ka yi imani ga gidan ka na aljanna. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce babu wani mutum face yana da gida a aljanna, yana da gida a wuta. Idan mutum ya yi imani ya bi Allah, to sai iriba ce gidansa na aljanna, sai a ɗau gidan wuta a ba wa wa'ansu wanda su kuma suka je wuta, sai zama ya samu aljanna biyu da tasa da na wancan wanda aka ba sun yi suwafi. Shi ne ake kira at-taghabun. Zalika yawmut taghabun, ranar kamunga. Arna su haɗe gidan muminai na wuta an ban musu, muminai su haɗe gidan arna na aljanna. Shine wali man khafa maqama rabbih jannatani. Duk wanda ya ji tsoron Ubangiji aljanna ne. Sannan kowa da akwai shaidani da yake bin sa yake batar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, aka ce har da kai? Yace an yi, amma ni Allah ya taimake ni akan nawa, baya umarta ta da shi. Idan Allah ya taimake ka kai, kamar yadda Abdullah ce na saya musulmi, sai kai imani bai umarce ka da sharri ba, ka tafi aljanna, shi sai a haɗe masa gidanka na wuta, sai a ba shi ya je zauna. To shi ne asara. Su sun yi asarar kansu, saboda a wuta me zai amfana a halittar da Allah ya masa? Ba ko ina wuta ce, ba iyali. Sannan ga matansa can na aljanna ya yi asararsu, iyalansa na aljanna ya yi asararsu. Shine ma'anar ulaika alladhina khasiru anfusahum, jinsu sun yi asararsa, domin ƴan aljanna su ne za su ga matansu da idansu su ji daɗi. Gani kawai na aljanna ya ishe kwanciyar hankali. Shi yasa su mu'mine suna kwance a kabari da wannan ake ɗebe musu kewa. Yu'radu lahu maq'aduhu, za a dinga nuna wa mutum gunda zai je shiga aljanna safiya da maraice na cikin kabari. Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa iyayenmu suna cikin wannan rahama. Saboda haka za a dinga bujuro ma mutum ana ce mai ga gidan, sai ya ta ɗebe kewa da wannan daɗin. Saboda haka su kuma babu wannan, sun yi asara. Allah jalla wa ala ya ce wa dhalla anhum ma kanu yaftaruna. Ko mutuwa ma tana zuwa, abin da suke kirkira sai bace musu. Daga zarar mutuwa ta zo musu, sai abin da ake bautawa ya bace. Ko yana gurin ba abin da za a gani. Da yana arba da mala'ikan mutuwa ya kuma ne da ganin abin bautar ko a rataye yake a jikinsa. Mai cross a rataye da ya yi arba da mala'ikan mutuwa ya mace ne a jikinsa, wata harkar ya shiga, an shiga wata sabga. Sai a ce aina shuraka'ukum alladhina kuntum tushrikun tad'un, ina abin da kuke wa shirka, ina wanda kuke bauta? Na wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Kirkira ƙaryar da suke suna cewa alloli ne ya bace musu. La jarama, ba shakka, haƙiƙa zancen haka yake. Annahum fil akhirati humul aksaruna. A lahira su suka fi kowa asara. A lahira in kana neman wanda ya fi kowa taɓewa, su ne wanda suka fifita duniya akan lahira, suka ce ita suke so, duk abin da za su yi, kamar irin su Ƙaruna da Allah ya ce masa wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirata wa la tansa nasibaka min ad-dunya. Abinda Allah ya baka na dukiya, ka nemi lahira da shi, kar ka manta rabanka na duniya. Qala inna ma utituhu ala ilmin indi, ya ce wai kawai an bashi ne saboda wai ilimin sa da yake da shi. Fa kharaja ala qaumihi fi zinati, ya fita cikin jama'a sai yana ado, yana cewa in marasa masu duniya suna cewa innahu ladhu hazzin azim, ga wannan mai babban rabo ne. Sai gashi daga gama da shi suna cewa wai lakum thawabullahi khair, kai tanku ba shine mai rabon babban rabo ba, ladan Allah da ya ajiye mu ne aljanna shine alheri. Allah ka dace da mu. Saboda haka Allah jalla wa ala bayan ya faɗi makomar wa'ancin sai ya ce innal ladina amanu, haƙiƙa babu shakka da gaske zancen yake, mutanen da suka yi imani wa amilu salihati, suka yi ayyukan ƙwarai, dangin aikin ƙwarai daban-daban, tun daga farillai zuwa nafilfili, wa akbatu, suka ƙanƙan da kai, suka nutsu, suka yi tawabu'u, suka duka ila rabbihim, ga ubangijinsu, ula'ika ashabul janna. To wa'annan su ne ma'abota aljanna. Aljanna tasu ce, su ne nata, dan su aka yi ta, jiran su kawai take yi. Allah ka sa muna cikin su. Allah ya ce hum fiha khalidun, kuma su ɗan aljanna dama dawwama za su, babu shiga. La yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrajin. Babu wata jigata da za ta same su cikin ta, kuma ba za su taɓa fita ba.
Sai kowa ya shiga aljanna, ‘yan aljanna Allah ka samu na ciki. ‘Yan wuta suna wuta, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai mai sanarwa ya sanar, fanada munadi, ya ce a ce da ‘yan aljanna khuludun bila mautin wa afiyatun bila suqumi. ‘Yan aljanna, albishirinku, Ubangiji yana sanar da ku dawwama dindindin a irin wannan daɗi da kuke ji, ba batun mutuwa, dawwama cikin lafiya dindindin, ba batun rashin lafiya. A hakan nan da take ta yi muku daɗi, to haka za ku dawwama, sai dai ba ci gaba. Wannan ita ce wannan sanarwar da za a yi a aljanna, shine hum fiha khalidun. Allah sai ya ce in ka kalli wannan tsari zai baka misali na guda biyu, masalul fariqain, misalin yankoki biyun nan, da alladina amanu wa amilus salihati da kuma alladina yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha, yadda suke kal a'ma, kamar makaho ne, mutumin da yana ganin duniya tana ta sharbe mutane, tana ta sharbe mutane, kuma ya ɗauke ta uwa, kaga wannan baya gani, baya gani. Kamar yadda Ibn Qayyim a duniya ce sukkanuha ahlul batalati wal kasalati wan najasatu anjasu sukkani. Yace ma'abota zaman duniya da muke kafa a cikin ta, ahlul batalati wal jahalati, ma'abota zaman banza, batala, ba aikin alheri, wal jahala, ya ce anjasu sukkan, ya ce wa aladduhum aishan fa ajhaluhum li haqqi llahi dubba haqa'iqil qur'an. Wanda yafi kowa jin daɗin duniya da miƙe kafa a cikin ta, wanda yafi kowa jahiltar haƙƙin Ubangiji da kuma abin da Qur'ani yake koyarwa. In dai mutum yana iya fahimtar abin da Qur'ani yake koyarwa, ba zai miƙe kafa a duniya ba. Ya san ba duniya ba gidan zama ba ce, so ba zai miƙe kafa a cikin ta ya damu sai akan takanta ba. To makaho baya ganin abin da take wani gabansa. Mutum nawa ka sani wanda da ake sai su, sai su, sai su, suna nan a raye, amma yanzu ba ta su ake ba. Mutum nawa ka sani su kuma ana sai su, sai su, sai su, ba kuma ma sa raye, kuma ba gurbin su. Wani abin tashin hankali da nake gani a waya, su wasu mutanen da suke kona mutane, maimakon da kaga inda zuwa suke aje a sami itatuwa a tara babbake mutum ko, to yanzu obin ne, wani irin mugun obin malam suke yi. Za a rufe mutum a gawar malam, a zo kawai a zira shi. Wallahi yan tokar da za ka iya wa cikin wani gashi kimirin mutum, dama ana zira za a danna wani abu sai a cire, kawai sai a ƙure wannan oban ɗin su ta cinye shi, babu alamar wai kashi ko wani wai, toka ce kurmus a cikin ɗan mintuna ko sakanni za a yebo kuma ita ma zuba ta wani guri. Tilin mutum ya koma kawai abin nan, la ilaha illallah. Duk mulkinsa, duk kuɗinsa, duk kyansa, duk isarsa, ƙurmus haka za ka ga kawai ɗan toka, obin wani mai bugun zafi. A wani kuma da na gani da ya fi wannan, shi ma a asibiti ne, su kuma ba ƙonewa ba ne, wani irin ɗaki ne shi ma aka ajiye gawawwakin, aka jere su wajen guda 100 ko 50 ko wani abu da ya kama da haka, aka rufe, aka fito, ana danna wani abu. Wallahi abin da aka zo ana ɗiba da cokali ake ɗiba, kowanne ya motse su ya zama wani abu ɗan kaɗan, da cokali aka dinga ɗibewa a kofi gaba ɗayansu, ɗima ɗiman mutane an gama da su malam. Ita ce fa duniya, kuma wani yana kallon ta yake wannan. Kaga in ba makaho ba, wai bai ga abin da take ba a gabansa, ta waɗe wancan, ta waɗe wancan, ta waɗe wancan. Yake cewa duk wanda yake son duniya ya aure ta, to kana neman wahalalle. La yurtaja minha alwafa'u li sabbiha, ainul wafa min gadin khawani. Yace ina aka taɓa samun cika alkawari ga wanda yake ƙaunar duniya? Ina aka taɓa ganin mayaudariya ta cika ma alkawari? Aina alwafa min gadin khawani tubi'at ala kadin fa kayfa tanaluha safwan ahada qattu fil amkani. Duniya da aka riga aka cakuɗa ta, aka halicce ta da yaudara, a gurɓace take, ba za ka same ta garau ba, zai taɓa yiwuwa ba. Wanda kake so zai ci amanarka, wanda ka yarda da shi 100% in ya tafka ma wani abun sai ka ji kamar duniya, wato zuciyarka za ta bindiga, sai ka rasa ma da wa za ka yarda, saboda ita duniya.
Za ta baka mamaki lokacin da ka haɗu da 'ya'yanta, musamman kai ita ce gabanka, su ma ita ce gabanka, a nan ake zuba rashin mutunci. Duk wanda yake duniya ce gabansa 100%, ya haɗu da wanda yake ita ma gabansa 100%, za ka ga zama na zalunci, za ka ga zama na rashin yarda da juna. Wannan mutanen da suke kawo mutane suke kidnapping ɗinsu, su waye? A cikinsu ba suke kashe junansu. Dandanan by mistake za ka sun harbe juna. Haka lokacin da 'yan Boko Haram suke abunsu, dandanan kawai sai dai ka ga mutum ya kashe. Koya in ɗaya wa ɗaya abu, kowa haka, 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 ba zama ne na aminci ba. A wahala suke, zama ne na rashin amana. To haka duk wani group da ka sani da wani area da ya zama duniya ce ta haɗa su, wallahi wannan abin ne zai haɗa su. Wannan adawar da ƙiyayya da kowa so yake ya ci riba akan ɗan uwansa. In ɗan kasuwa ne, Allah Allah yake ga ta wace hanya zai karya wani shi dan ya ɗaga. Haka ba ake yi a duniya. To shi ne Allah ce kal a'ma, makaho kenan. Wal asam, kurma. In ba kurma ba wanda zai ce duniya shi kawai ita ce, in ta kyau shi kenan. Dan iya ta jin labarai wasu iri, wasu iri, nawa nawa aka yi, yaron gida ya kashe mai gida don ya cinye dukiyarsa. A nan ba aka yi kwanaki can wani mutum yana da gona da gidan gona, yana ta abubuwa da sauransa. Yaransa ne na gidan gona suka kama suka ɗaure suka zura a rijiya don su kashe su kwakushe dukiyar. Ba haka aka yi ba? Wanda yake ciyar da su, yake ba su aiki, yake kaza, yake kaza, yake kaza. Harin ka ake yi, sai dai ka koma ga Allah, sai dai ka koma ga Allah. In mulki ne wanda yake kuka nema tare, Allah Allah yake. Yanzu da wani mai wata kujera, kwanan nan ma ana faɗan wani da ba shi da lafiya, har wa an ayyana wanda za a abin nan. Shi iyalansa suna damuwa ba shi da lafiya, su kuma 'yan siyasarsa suna cewa ga wanda za su gabatar. Shi kenan fa, ina so kuma ma fa dai sun da yake lafiya ko yake mulkin, shi ake cewa sai shi, sai shi, sai shi. Amma da ganin bai da lafiya, Allah Allah yake ayyaka wani abu. Allah ka sa mu cika da imani. Wal basir, in kana neman mai hankali mai ido, shine mu'mini. Saboda ya gano inda riba take ya tafi. Inna lillahi ibadan futana tallaqu ad-dunya wa khafu al-fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salih al-a'mali fiha sufuna. Imam Shafi'i ya ce kaga Allah yana da bayi fa masu basira, suka saki duniya saboda tsoron fitina. In ana cewa sakin duniya, ba wai ana nufin mutum kaga baya komai, baya sana'a, baya wannan ba fa ake nufin sakin duniya. A'a, da shi ake neman ta kici kici, amma fa ba wai ko a mutu ko a yi rai ba. Zai nemai ta kititir, amma ba ta isa ta shiga mai addini ba. In ya samu kuma Allah zai gwada ita, in bai samu dawo ba zaman da yake ba, zai kama karatunsa. Mu wani abokinmu yana da ƙaton shago da kurin ya gama kwastoma ya farke da tilawa, ba shi kenan ba. Ya ce kuma aran ba abun ba, ina fara tilawa kuma zai ga an ta fara zuwa ana ta saya. Ya ce, eh, to kai kana da abin yi. So da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ulaika was-sami', da kuma wanda yake ji, shi mu'min yana ji, yana jin labarai, tana ta koya mai hankali. Allah jalla wa ala ya ce hal yastawi mathalan, na barka da misali. Wannan za ka yi daidaita sa matsayin misali, kai ma ka san ansar shine a'a. Afala tadhakkaruna, dan Allah ba za ku yi tunani ba, ko tadhakkaruna da idgamin zal ta a cikin ta, ko kuma cire ta gaba da ce tadhakkaruna. Allah jalla wa ala ka dace da mu, za mu tsaya nan. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu lada, abinda muka kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka dace da mu, Allahumma amin.
Allah ya ƙara mana lafiya da nisan kwana. Malam, Allah ina neman addu'arka da sauran 'yan uwa, insha Allah yau zan koma gida. Allah ya ƙara rayuwa albarka.
To muna addu'a Allah ya tsare, Allah kuma ya taimaka, Allah ya sa dukkanin albarka. Kuma muna roƙon 'yan uwa duka a sa su a cikin addu'a, Allah ta'ala ya taimaka, Allah ya ba mu nasara. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا وارفعنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا واستجب دعواتنا واشف مرضانا وارحم موتانا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.